Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kabila kashi na 34. Ganin abin nasa ba mai karewa ba ne, ya sa baban nasa ya masa tsawa ya ce, "Me ya faru? Sannan wace ce ta muku illan?" Kafin in faɗi komai baba, ina son Adama da Sa'adatu su zo nan su ji komai, domin duk abin da ya faru har da laifina a ciki. Cewar Anwar yana mai ci gaba da jin baƙin cikin halin da ya tsinci kansa. Jin hakan ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba. To menene ya faru? Baban Adama da ke gefe zuciyarsa ta masa ba daɗi, yana fatan ba ‘yarsa ba ce ta cuci ɗan uwanta. A nan baba yake faɗa musu kiran da Adama ta masa, tana cewa Anwar ɗin bai kwana a gida ba. Sannan ta kira shi yana cewa ta cuce su, ta kashe su. Mutanen falon kaf suka shiga cikin tashin hankali da jimami, rashin gane mai ke faruwa domin Anwar ya ƙi faɗin komai. Kuma har yanzu kamar bai gama dawowa hayyacinsa ba. Tashi zaune ya yi da ƙyar da taimakon Nuhu da ke gefensa yana cewa, "Ina Adama, baba a kira mini su, na jawo musu masifa." Kallon shi kawai aka ci gaba da yi, kowa da abin da zuciyarsa ke kisa masa, domin sun kaɗu iya kaɗuwa da wannan al'amari. Kiran Abdallah Baba ya yi, ya ce ya je asibiti ya ɗauko Adama, amma ban da Sa'adatu, wacce bata ma san waye a kanta ba. Da sauri ya fita ya fara bi ta gidan Musa ya ɗauki Karimatu ƙanwarta, sannan suka wuce asibitin. A nan ne ya haɗu da Adaman ya ba ta saƙon baba. Adama na isowa gidan ta fara arba da yawan motocin da suke gurin har da na kwambo ɗin mahaifinta. A gigice ta shiga gidan tana tunanin ina za ta samu Anwar. Zuciyarta da tun ɗazu take bugawa kuma har yanzu bata daina ba, sai ma tsanantawa da ta yi. Ganin takalma gaban falon baba ya sa ta yi saurin yin hanyar gurin. Ta shiga da sallamarta tana ware ido inda za ta hango gawar Anwar. Ganin shi zaune akan kujera ya sa ta toshe bakinta ta fashe da kuka na farin ciki, domin ita a zatanta mutuwa ya yi aka ɓoye mata. Ikon Allah ne kawai ya kawo ta a nan, domin ta gifta accident da ƙyar har sau biyu kafin ta iso. Ganin hankalin kowa ya koma kanta ne ya sa ta tsugunna daga bakin ƙofar ta fara gaishe da baban mahaifi ga Anwar, amma hankalinta na kan Anwar ɗin, wanda shi ma ita ɗin yake kallo yana murmushin yaƙe. In ka gan shi kamar ba shi ba, domin ya ƙara zabgewa, ya rame ya yi baƙi, idanun shi sun yi ciki-ciki tamkar ya shekara yana jinya. Bayan ta gaishe da babanta da sauran 'yan falon, a nan babansa ya yi gyaran murya ya fara magana. Adamu ta kira ni tana cewa baka kwana a gida ba. Sannan da ta kai Sa'adatu asibiti, tana kiranka baka ɗauka ba. Lokacin da ka ɗauka kuma cewa kake yi ta cuce ku, ta kashe ku, kamar yadda kake faɗi bayan ka farfaɗo daga wannan suman da ka yi. Me yake faruwa a gidanka Anwar? Sannan wace ce ta cuce ku? Anwar da zai ji yanzu ya ji labarin Sa'adatu na asibitin ya duba Adama ya ce, "Me ya same ta?" Na same ta a banɗaki tana amai, ƙarshe ta kwanta a gurin ba ta iya tashi. Sai da aka taimaka mun muka saka ta a mota muka kai ta asibiti. Doctors ɗin sun ce za su mata TBUS, domin sun lura akwai matsala sosai a mararta. Ta ƙarashe maganin tana ganin yadda fuskarsa ta canza daga lokacin da ta ce TBUS, tamkar zai yi kuka. Wallahi duk Nazifa ce, ita ce ta jawo mata wannan masifar baba. Ya juya yana kallon babansa, wanda shi ma kallonsa yake yi a nutse, ya ci gaba. Baba dan Allah, wannan karan karka hana ni rabuwa da Nazifa. Ita bala'i ce cikin iyalina. Karka bari ta ƙara cutar da su, domin ba ta tsoron Allah baba. Ya ƙara shi maganin da tsananin karaya a fuskarsa, domin yadda ya ga fuskar baban babu alamar zai yarda da ƙudurinsa. Tun ɗazu magana ɗaya kake yi, ita kaɗai kake ta maimaitawa Anwar. Ka faɗi abin da ya faru a nan ne, zan san hukuncin da ya kamata na ɗauka. Kuma ba zan yarda da ƙarya ba. Ina sauraron ka.
Cewar baba ran shi a ɓace. Wani yawu mai ɗaci Anwar ya haɗiye sannan ya fara magana bayan ya dukar da kanshi. Ku yi haƙuri da duka abin da zan faɗa. Wani abin za ku ji shi kamar ba ni da kunya, amma dole yasa zan faɗa muku baba. Baba na jin hakan ya dubi Saifullahi da Nuhu, ya ce su fita su ba su guri. Ransu bai so ba, amma haka suka fita suka bar harabar gurin. Gaba ɗaya, sannan baba ya dubi Anwar ya ce, Na ce su ba mu guri ne, saboda namiji ba shi da sirri, duk abin da ya ji a kunnen matarsa. Tunda abin naku zai taɓo sirrin zaman aure, ya kamata a sirranta shi, wanda daga ni sai babbanka za mu ji, mu kuma duba al'amarin da hukuncin da ya dace. Cewar baba bayan ya tabbatar da 'yan Anwar ɗin sun bar gurin. Har cikin ranshi Anwar ya ji daɗin hakan. Ko ba komai, wannan sirrinsa ne tsakaninsa da matansa. Kuma da yana da ikon sakin Nazifa ba tare da baba ya masa fushi ba. Da su ma ɗin ba za su ji me yake faruwa ba. Amma babu yanda ya iya, dole su ji su. Su goya masa baya wajen ɗaukan mataki. Abin ya samo asali ne daga Nazifa baba. Ta kasance mace ce mai shaye-shayen magungunansu na mata, wanda a ranar da aka saka mata ma, ciwon mara ya saka ta a gaba har sai da ta kira ni da gida. Tun daga lokacin na lura da cewa tana yawan amfani da su, na hana ta, na kuma saka mata ido. Wata rana idan na gani, sai na zubar, ko in ɓoye, ta yi ta nema ta rasa. Baba, Nazifa mace ce wacce addini bai dame ta ba, sannan ga san abin duniya da kuma raina duk wani na ƙasa da ita. Ya ɗaga idonsa ya kalli baban shi da duk abin da yake faɗa da alama ko girgiza shi bai yi ba, ya ci gaba. Wata rana da suka wuce, na je gurin Zakari mai mini wanke, na hango Nazifa ta fito daga wani gida tare da wata mata. Na san tun da na fita, ban ba ta izinin fita ko ina ba. Zakari da ya lura da kallon da nake musu, yake faɗa mini wannan gidan na wata mata ne mai sayar da kayan mata, magunguna. Matan aure, 'yan mata, hatta karuwai suna zuwa gidan. Bayan na bi Nazifa a baya, na samu wani gidan mata wuce, ba gidana ba. A ranar na mata wanin har na zubar da abin da ta siyo. To kwana 2 da faruwar hakan, ta zo ta bani haƙuri muka shirya. Baba, a ranar Nazifa ta mini illa. Ta mayar da ni dabba domin abin da ta yi amfani da shi. Ashe daga jikin dabba yake. Kafin wannan kuma baba, na ji warin akuya a ɗakinmu. Na faɗa mata amma ta ce ita bata ji shi ba. Ashe ƙarya take yi, ta san me ta yi. Tun daga wannan ranar na fara ganin canji a tattare da ita. Ta daina zuwa shimfiɗata. Anwar tsayawa yi da maganarsa, ganin Adama sai kuka take yi. Babansa da babanta sai girgiza kai suke yi. Amma yanayinsu zai tabbatar maka suna cikin matsanancin tashin hankali da kuma fargaba. Shi ma Anwar ɗin hawaye ya goge ya ci gaba da magana, domin a yau yana so ne baba ya ji halin abin da yake tarewa faɗa. Bayan na sake aure da kwana 4, ta ƙara fita ba da sani na ba. Ta je gidan waɗansu ƙawayenta 'yan lesbian, duk da cewa bana da masaniyar me suka aikata. A ranar na sake ta, ta koma gidana. Baba, kai ne ka sa na dawo da Nazifa. Na kuma bi umarninka, na dawo da ita ɗin. A hanyar mu ta dawowa, ta nemi mu tsaya za ta kama ruwa, muka tsaya. Bayan ta fita kamar wanda aka ce na duba inda ta zauna a motar, sai na ga waɗansu papers da sunan asibiti a jiki. Ya sa na saka hannu na ɗauka, na karanta. A nan nake ganin Nazifa tana tattare da cutar infection mai ƙarfi. Daga ranar ban ƙara yarda wani abu ya shiga tsakanina da ita ba, ko kuma ɗaya daga cikin matana ba. Baba, kai ka kira ni, ka mini nasiha, ka kuma yi mini faɗa sosai akan na yi adalci tsakanin matana. Wata rana haka kawai za ka kira ni ka mini faɗa ba tare da na san me na aikata ba. Bayan dawowarta duka abin da ta yi ba na mata faɗa. Ina mata faɗa domin ta faɗa mini abin da ta yi, don mu nemi magani. Da gangan za ta nemi abokan zamanta da faɗa, amma haka zan yi haƙurin ƙyale ta. Na kai ta asibiti, aka mata test. Daga baya likitan ya ɗauki namba na da ke jikin folder, ya kira ni ya ce, in yi a hankali da matata domin cutar da ke jikinta zan iya ɗauka.
Bincike na fara har na tuno zuwanta wannan gidan, wanda bayan kwana 2 da zuwanta wannan abubuwan suka dinga faruwa. Zakari mai wanki na ya bincika mini matar mai bawa Nazifa magani. Na tura masa hotonta, ya shiga har gidan ya nuna mata, amma ta wani bata santa ba. Haka na ci gaba da bibiyar Nazifan da kuma matar. Ina aikan Zakari har kuɗi na ce zan bata, amma ta ƙi amsawa ta santa. Tunanin rashin lafiyarka da kuma cutar Nazifa, gashi ni ma kwata-kwata na daina ji a matsayin ɗa namiji, ya sa na shiga wani hali, na daina cin abinci, na daina zuwa gurin aiki, kullum sai dai na yi ta yawo a gari. In na gaji in sami gindin bishiya, in yi fakin a gurin. Jiya da daddare bayan na dawo aka samu saɓani tsakanin Adama da Nazifa. Raina ya ɓaci, na fita daga gidan. Na je can bakin mashigar layinmu, na kwana a bakin titi a cikin mota. Da asuba na shiga masallaci na yi sallah, na ƙara komawa na kwanta. Ƙarfe 8 saura ina zaune a cikin mota, na hango Nazifa akan titi tana tare na fef. A haka na dinga binta a baya, bata sani ba har ta shiga gidan matar nan mai magani. A nan na saita wayata a bidiyo, na bawa ɗan Zakari, na ce ya je ya ɗauko mana abin da ake a gidan. Ganin mata da yawa sun shiga, ya sa ni ma na bi bayansu in ga me yake faruwa baba. A nan Nazifa ke faɗin cewa fitsarin akuya ta nema, ta yi amfani da shi. Na tara da ita a haka baba, da fitsarin a jikinta. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka ƙara gangarowa kan kumatunsa. Da ya koma ya lotse irin marasa lafiya ya ce, Baba zan rabu da Nazifa, har abada ba zan ƙara zama da ita ba. Ta cuce ni, ta cuci matana, domin abin da ya samu Sa'adatu dalilin Nazifa ce. Ka yi haƙuri, kar ka bari in zauna da mace irin ta a gidana baba. Kowa ya shiru a falon, banda Adama da take ta jin shashshekar kukanta, domin ta san kashinta ita ma ya riga ya bushe. Muddin Anwar yana da wannan cutar, ba abin mamaki ba ne ita ma tana da shi. Anwar ne ya fitar da wayar aljihunsa, ya kunna musu bidiyo. Baba da baban Adama suna kallo suna girgiza kai cike da bakin ciki na wannan al'amari. Da suka iso gurin da take faɗin amfani da fitsarin akuyar da ta yi, Baba ya kashe wayar zuciyarsa na suya. Ya miƙa wa Anwar, kana ya buɗi baki. Ya fara magana. Bayan ka dawo da Nazifa gidanka, suka zo na musu nasiha. Washe gari ta kira ni a waya tana faɗa mani irin halin shariya da kake nuna mata. Akan in baka haƙuri, domin bata san me ta maka ba. Na ji tausayinta kuma na ji tsoron kar ka faɗa halaka. Yasa ni kira ka na maka faɗa kan cewa ka riƙe ta amana, ka kuma daina nuna halin ko in kula a gare ta. Anwar, duk hukuncin da ka ɗauka a kanta ya yi, domin irinsu annoba ne, kuma sakaci ne ka kawo su cikin iyalinka ka ajiye, domin za ta iya ƙara aikata abin da ya yi wanda ya fi ƙarfin na da yanzu. Na yi tunanin zaman lafiya da kuma tsaftar da na yi da ummanta marigayiya, shi za ku yi a gidanka. Amma da na san abin zai kai ga haka, da ban bari ka aure ta ba Anwar. Ka tashi ka ɗauki matarka ku tafi. Adama da ke kuka har yanzu tana ƙanƙame da jikinta. Ta yi saurin ɗago fuskarta cikin kaɗuwa tana cewa, Baba ba zan koma gidansa ba. Don Allah kar ku mini dole, ku rufa mana asiri ni da ‘ya'yana. Ni kan na yafe zaman auren da shi, ku yi haƙuri, kar ku ce na muku musu. Cewar Adama kenan tana mai tashi tsaye, tana yarfe hannu lokaci guda. Ta hanyar barin falon. Samu guri ki zauna kafarin ke ɓaci, an sallame ki ne? Ko kuma rashin kunya zaki mana? Cewar baban Adama yana nuna ta da yatsa. Ganin har ta kai bakin ƙofa da alamun dai fitan za ta yi da gaske. Jikinta na kyarma tana kuka ta zauna a inda take can bakin ƙofa. Anwar da tun da ya ji kalamanta ya sadda kansa ƙasa zuciyarsa na masa zafi, yana jin da mutuwa ya yi, da hakan ya fi masa alkhairi akan wannan masifa da yake ciki na cuta ga Adama matar da ya so, ya kuma ke son ya ci gaba da zama da ita har ƙarshen rayuwarsa. Tana ƙyamatarsa, ta nuna ta fi son ‘ya'yanta a kan shi, ta nuna duk abin da ya same sa Ya je can ya ƙarata, ita babu ruwanta. Kansa na sunkuyan ya buɗi baki ya fara magana. Baba, ku bar ta kawai, ku bar ta ta tafi. Laifina ne, kuma bai kamata in bari in sake yin sakaci ya shafe ta ba. Ɗago kan shi yayi ya zuba akan Adama da ke durƙushe a gurin tana mai da numfashi. Amma ta kasa ɗago kanta su haɗa ido, ya ce, Ni Anwar, na saki. Ƙarar mari da aka watsa a fuskansa shi yasa Adama ɗago ido da sauri, zuciyarta na lugude tana kallon lokacin da babanta ya mai da hannunsa a fusace yana kallon Anwar. A gabana za ka furta wa ‘yata saki, Anwar? Kanka ɗaya kuwa? Anwar da ke dafa da kuncinsa ya yi shiru domin ya san in ya ƙara magana hatta babbansa ba zai bar sa ba. Ka bani mamaki, Anwar. Ashe baka da hankali? A gabanmu za ka saki ‘yar uwarka saboda bamu da mutunci a idonka ko? Ka tashi ka bani guri, mutumin banza kawai. Kuma da zarar ka ga kirana, duk abin da kake yi ka bar shi ka zo. Idan ku ba ku da hankali, to mu muna da shi. Ke kuma ki tashi ki koma gidanki. Kuma idan na sake jin magana makamancin haka ya fito daga bakinki, zan baki mamaki. Sakarkaru kawai. Cewar baban Anwar da alama ran shi ya ɓaci sosai da abin da yaran suka yi. Samsam Adama da Anwar suka fita daga gidan. Yana gaba tana bin shi a baya har ya isa gurin motarsa. Ya shiga bai ko kalli inda take ba. Ganin hakan ya sa ita ma ta shiga motar ta jiki a sanye. Wani gefe na zuciyarta na kwabarta akan kalaman da ta yi amfani da su ɗazu. Bai kamata ba. Ba laifin shi bane domin shi ma victim ne. Fitowa ta yi daga motar ta fara takawa zuwa gurin Anwar da ke cikin motarsa. Amma yana ganin ta biyo shi, ya yi wa motarsa giya da gudu ya bar unguwar kamar wanda zai tashi sama. Wasu zafafan hawaye ne suka silalo kan kuncinta har ya ɓace da ganinta. Bayan ta koma gida ta samu Anwar bai dawo ba. Jiki a sanye ta yi fakin ta fito ta shiga cikin gida. Nazifa ta samu durƙushe a bakin ƙofarta. Ta yi saurin tsayawa tana mai duban ta cike da tsantsar tsana da mamaki. Haɗi da tsoro ganin halin da take ciki. Ta yi dukun-dukun da ita tamkar wacce aka tono daga rami. Ga wayan hijabinta da ya ɓarke ya sako har kan kafaɗarta. Bakinta kuma a fashe, gefe guda kuma ya kumbura, kamar wacce ƙudan zuma ya ciza. Sai kuma wani wari da ƙarnin wahala ke fita daga jikinta. Wacce ya sa Adama komawa da baya tana toshe hanci. Nazifa, lafiyanki kuwa? Me ya same ki? Adamun ta tambaye ta tana tsaye daga inda take. A gigice Nazifa ta farka, wacce da alama gyangyaɗi ta fara a gurin, tana zara ido. Ganin Adama ce ya sa ta tashi da ƙyar tana cewa, Maman Laila, ke ɗin na jefar a wani gidan, kuma ban gani ba, don Allah bari na shiga ɗakin Sinana in wanke jikina mana. Ai da sauri Adama ta girgiza kanta tana cewa, A'a, mu je in buɗe miki gurinsa, ai ba za a rasa ke ɗin faɗinsa ba. Tana faɗan hakan ta juya da sauri, ta je ta buɗe mata ta shiga. Sai a lokacin hankalinta ya dawo jikinta, ta sauke ajiyar zuciya. Don har ga Allah ba za ta bari ta shiga mata toilet ba, ko kuma na yaranta. Jiki a sanye ta kuma fat ɗinta, ta fara haɗawa yaranta lunch, domin suna gab da dawa daga makaranta. Tunanin wannan duniyar babu wanda bata yi ba, bata san makomar wannan al'amari da ya same su ba. Gashi da alama Anwar ɗin ya yi fushi mai tsanani da ita tunda har ƙoƙarin sakinta ya yi. Sai a lokacin hakan ya dake ta, tunowa da ta yi kalmomi biyu ne suka rage, ya furta, saki ya shiga tsakaninsu. Amma babanta ya yi saurin marinsa wanda hakan ya katse duk abin da zai furta. Yanzu da ya sake ta, ina za ta sa kanta? Shin ta ma san adalci kuwa? Me ma take tunani a lokacin har ta furta waɗannan kalaman? Wukan da ke hannunta ta yi saurin ajiyewa, ganin yadda jikinta ke kakarwa, tana ganin duhu-duhu a gabanta. Koma falo ta yi ta jawo wayarta ta kira mamanta, wacce ringin biyu ta ɗauka, hankali a tashi tana cewa, Adamu, ya kika shiga gida, ina kiran ki baya shiga. Me ya samu Anwar ne? Na ga babanku ya fita yana cewa za su je neman sa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 34, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 35 domin jin yacce ta kaya.
Kar ku manta da yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.